Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 22.
Tana dab da ƙarasa bakin ƙofar ya ce, Khadija. Ta jiyo ta ɗan tsaya. Ki je na sake ki saki ɗaya. Ta yi sauri ta juya fuskarta saboda kauce haɗa ido da shi. Duk da ita ta nema kuma tana da yaƙinin zai aikata haka, amma sai da fitar kalmar ta yi mata ciwo. Ta sake juyowa cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, na gode. Za ki yi nadamar rabuwa da ni, Khadija, ya faɗa a gajarce. Ta kalle shi ta yi murmushi sannan ta kawar da kanta. Ta faki idonsa ta goge ƙwallon da ta taru a kurmin idonta. Bugun ƙofa ne ya katse su da Shukura tana ce, Abba, anti ta ce za ku makara fa. In gani nan zuwa, ya amsa daga cikin ɗakin. Ya wuce Khadijan ya buɗe ƙofar ya fice. Ta bi bayansa janye da akwatinta. Shukura ta tsaya a gefenta ta ce, Anti, ke ma har da ke za a tafi? Ta kama hannunta ta ce, A'a, ni gidanmu zan tafi, ba da ni za a tafi ba. Gidan momi? To da mu za ki tafi? Ta tambaye ta da mamaki. Eh, gidan momi zan tafi, amma ba da ku zan tafi ba. Abanku zai gaya muku wadda za ta zauna da ku. Gaba ɗaya yaran suka zuba mata ido suna ƙoƙarin gane me take faɗa. Ta ƙwala Hafsa kira ta bata umarnin ta haɗa kayanta su tafi gida. Ba tare da ɓata lokaci ba ta juya. Ta dubi Najawa da take zaune tana bin su da kallon mamaki, ta ce, Mama Rukayya, sai kun dawo. Allah ya amshi ibada, Allah ya maimaita mana. Amin, ta amsa a gajarce. Sannan ta dubi Mustapha ta ce, ban fa gane ba. Me yake faruwa ne? Kafin ya bata amsa tuni Khadija ta ja akwatinta ta fice daga falon. Shukura wadda ta karasa ta faɗa jikin abanta ta rushe da kuka saboda ta kasa fahimtar me yake faruwa. Su da aka ce za a yi tafiya har abansu a ba su da antinsu, kuma antin ma ta fara tafiya. Ya dubi Naja ya ce, cewa ta na sake ta kuma na sake ta tunda ita ta nema. Ta ɗan firgita ta dafe ƙirji, bata san lokacin da yawun da yake bakinta ya wuce ba. Ta ce, saboda me? Kai kuma ka biya mata? Saboda bakin ciki zan tafi da ke aikin hajji ban tafi da ita ba. Ya faɗa cike da ɗacin rai. Ya ƙarasa ya faɗa kan kujera kamar wanda aka tura. Suka yi cirko-cirko suna kallon shi. Habibu ya shigo a guje ko sallama bai yi ba yana cewa, Abba, na ga anti ta tafi. Me yake faruwa? Waye zai zauna da mu? Ya miƙe a jigace yana cewa, maza kowa ya ɗebo kaya ko kala ɗaya ne mu wuce. Sai na ajiye ku a gidan Hajiya. In ya so ko gobe sai ku da yaji da ku ɗebi kaya, anti ta tafi. Ya fice ba tare da ya saurare su ba. Naja ta rufa masa baya. Nasirin ta kalli Habib, ta kare gefen bakinta kamar mai raɗa ta ce, ya sake ta. Ya zaro ido, zai yi magana suka jiyo murya abansa daga kafar bene yana faɗin, maza ku fito. Suka miƙe gaba ɗaya suka shirya suka fice. Ba ƙaramin mamaki Hajiya da Alhaji suka yi ba da Mustapha ya gaya musu ya saki Khadija. Shi kaɗai ya shiga da yaran, dan ita na jama cewa ya ta zamanta a mota saboda kada ta ɓata musu lokaci. Suna shiga yaran suka wuce ciki, shi da Hajiya da Alhaji suka tsaya a falo ya musu bayanin abin da ya faru. Alhaji ya ce, to kai wani irin rashin hankali ne wannan? Ai dan mace ta ce a sake ta ba a sakin nata. Zuciya ce ta kwashe ta, kuma sai daga baya ta zo tana nadama. Da ka sani da ka bata da aurenta, idan ma tafiya za ta yi ta tafi, in ka dawo kalau za a ga ta dawo. A fusace ce, Alhaji yarinya ce ta ƙure ni. Ita kullum sai dai a yi mata yadda take so, amma ita ba za ta yi yadda ake so ba. Ta je idan mutuwa auren daɗi ne da ita ai ta samu. Sai ta ɗana ta fi shiga hankalinta. Hajiya ta ce, ai shi kenan tunda haka ta zaɓa. To yanzu ina Hamad ɗin da Rukayya? Ban gansa tare da ‘yan uwansu ba. Shi Hamad dama yana gidansu, ita kuma Rukayyan gidansu ta kai ta. Ai shi kenan, Allah ya sawaƙe. Idan ka dawo a san yadda za a yi, domin dai bai kamata aure ya mutu ba saboda kujerar haji. Alhaji ya faɗa cike da nadama. Mustapha ya dubi Hajiya ya ce, mukullin gida yana hannun Habib. In an jima Baba Sani abokina zai zo, sai ya kai su shi da Afaf, sai su ɗebo dukkanin kayansu su rufo gidan. Idan sun da sai ya ba Alhaji mukullin gidan ya ajiye min. Akwai ATM card ɗina a hannun Afaf. Idan ana buƙatar wani abu na kuɗi sai ta je ta ciro ta bayar. Ya yi masa sallama ya fice zuciyarsa cike da damuwa. Zuciyar ta fayo ta fito daga gidan Mustapha tana addu'a Allah ya sa iyaka zaman su kenan, tunda ta san saki ɗaya ya mata. Suna tsaye a bakin titi ita da Hafsa suna jiran mota, ya zo ya wuce su a guje a tashi motar. Ta bi bayan mota da kallo tana murmushi. Ta tuna lokutan da yake zuwa ya wuce ta a titi idan za ta tafi makaranta, amma ba zai iya rage mata hanya ba. Ta yi murmushi ta kau da kai. Jimawa kaɗan da wucewarsu ta samu mota, suka hau suka nufi gidan Momi.
Tana tura gate ɗin gidan ta ga Baffa a tsaye yana rufe motarsa, da alama dawowarsa kenan. Suna haɗa ido da shi, hawayen da ta kasa riƙewa suka ƙwace. Ta saki akwatin da take ja. Ahmad da ke tsaye a kusa da shi ya ƙarasa ya riƙe akwatin, yayin da ita kuma ta ƙarasa ta faɗa jikin Baffa, wanda ya tarbe ta da kallon mamaki. Ya rungume ta, sannan ya dafa kanta wanda ta kwantar a ƙirjinsa yana faɗin, "Subhanallahi, me ya faru da ke, Khadija?" Ta kasa magana sai kuka kawai take haddasa sheƙa. Baffa ya fara shafa bayanta yana cewa, "Ya isa haka, ya isa. Gaya min me ya faru?" "Ya sake ni," ta faɗa da shekar kuka kamar mai raɗa. Take fuskar Baffa ta canza, ran shi ya matuƙar ɓaci. "Mustapha ya sake ki?" Ta gyaɗa masa kai. Ya sake shafa kanta cikin yanayi na lallashi, ya ce, "To shi kenan, ya isa haka." Ya ja hannunta suka shige gida. Da yake Momi tana ɗakinsa, kai tsaye can ya wuce da Khadija. Momin na ƙoƙarin yi masa sannu da zuwa ta kula da Khadija, ta ce, "A'a, Baffa, ina ka samu wannan?" Ya zauna da ita a gefen gadonsa ya ce, "Mustapha ya sake ta." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki kuma? Yau ɗin nan? Na ɗauka kin ce min yau jirgin su zai tashi." Ta share hawayenta, ta ajiye jaka hannunta sannan ta ce, "Eh, kafin su tafi airport ɗin ne ya sake ni saki ɗaya." "Lallai Mustapha. To me kika masa ya sake ki? Ko kuwa dai tsabar wulakanci ne ga gare ya sake ki kafin ya wuce ya ibada?" Momi ta tambaya tana daga tsaye. Ba ta yi tunanin wata amsa da za ta bayar ba idan an mata wannan tambayar. Amma dai tana jin gara ta faɗa gaskiya, dan ma kada ya zo shi ya ba da amsa da ta bambanta da tata. Ta ɗaga fuska ta suka haɗa ido da Momi, sannan ta sunkuya da kai. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni na ce ya sake ni." Saura kaɗan waya da take hannun Momi ta kubce ta faɗi. Ta riƙe waya sannan ta ce, "Kika ce ya sake ki, Khadija? Saboda rashin hankali ko saboda me?" Baffa da ke tsaye a gaban wardrobe ɗinsa yana rataye babbar rigarsa ya zagayo, ya zauna a kusa da ita yana kallonta, ya ce, "DJ, me yasa kika ce mijinki ya sake ki?" Kafin ta yi magana Momi ta ce, "Saboda wulakanci mana, ko kuma saboda ya ce ba zai je aikin hajji da ita ba sai ya je da amaryarsa." Kallanta kawai Baffa ya ta yi shiru, ta gyara tsayuwarta tana bin su da kallo. Ya dubi Khadija ya sake cewa, "DJ, me yasa kika ce mijinki ya sake ki?" Ta kalle shi suka haɗa ido sannan ta sauke murya ta ce, "Baffa, na gaji. Wallahi na gaji, Baffa. Baka ga zaman da muke yi a gidan nan ba. Tun kafin ya auri matarsa, Baffa, dama haƙuri nake. Matsayina a gidan nan da kaɗan ya wuce matsayin mai aiki. Kuma bayan ya auro ta ma ya ƙara tabbatar min da haka. Duk wani abu na walwala da jin daɗi da ita ake yi. Amma wallahi Baffa, idan aiki ne da wahala, ni zai kawo kuma dole in yi. Ita kanta mata ta sa haka yake sa ni na mata aiki. Ba sannu bare na gode. Shi yasa kwanaki da na ce ba zan iya ba ya zo ya kawo maka ƙarata. Wallahi Baffa, sai da na yi wata 8 ina mata aikin gida da girki da komai, kuma kullum a wajenta yake kwana."
Da sake sunkuyar da kai.
"Na gaji Baffa, baya so na. Wulaƙancin da yake min suna da yawa. Gara na haƙura kawai, shi yasa na ce ya sake ni."
Ya kama hannunta wanda take wasa da shi akan cinyarta, ya kalle ta suka haɗa ido, ya ce, "To ya isa. Kukan ya isa haka. Ki je ki kai kayan ki ɗaki ki huta, ma yi magana wani lokacin." Da gyaɗa kai ta miƙe ta fice daga ɗakin. A fusace Momi ta bi bayanta, da sauri Baffa ya ce, "Zo mana." Ta juya daidai lokacin da Khadijan ta rufe ƙofa. Ya nuna mata inda Khadijan ta tashi ta zauna. Sai da ya ɗauki lokaci yana kallanta sannan ciki bita a hankali, tunda dai kin ji bayananta. Ni da na bashi aurenta, ai ba 'yar aiki na bashi ba ko? In ya dawo ya zo ya bayani, in ya so sai a san matakin da za a ɗauka. Shi a zaman aure ma wani lokacin hutu kawai mutum yake buƙata. Kada ki je ki ɗaga mata hankali, ki barta ta huta. Ƙarshenta idan ya dawo sai ki ji ita da kanta tana gaya miki ya mai da ita za ta koma. Dan Allah kada ki ɗaga mata hankali. Tunda dai ita ta kawo mutumin nan ta ce tana son sa, ai ba laifi ba ne idan ta dawo ta ce ba ta son shi. Ki ba ta lokaci ta samu nutsuwa tukunna. Ta sauke numfashi sannan ta ce to, ta tashi ta fice ta bar shi a ɗakin. A nan gidan Hajiya ya aje motarsa ya samar masa tasi wadda za ta kai su airport. Ya shiga gaban mota, ita kuma ta shiga baya. Suna kama hanya ta zaro wayarta ta lalubo lamba Antuwiya ta tura mata sako ta WhatsApp tana sanar da ita an saki Khadija. Bayan sun gama hirarrakinsu na murna da nuna jin daɗi, Antuwiya ta turo mata da sako kamar haka. Ki je ki yi ta addu'a. Allah ya sa kada kuna dawowa ya je ya dawo da ita. Nan ma insha Allahu akwai wani malami da zan kai wa abin sadaka ya miki aiki, yadda ba za ta taɓa dawowa gidan ba. Kin ga kin ci gida sai yadda kika yi. Ta tura mata emoji na dariya ta rufe wayar. Ta mai da hankalinta kan hanyar zuciyarta fes cike da fatan Allah ya sa kada ya dawo da Khadija, tunda ya ce saki ɗaya ne.
In ya so sai ta ji da yaran kawai. A hankali Khadija ta baje kayanta a gida. Ta sanar da Baffa ko ya dawo ma ba za ta koma ba, domin ko ya mayar da auren kotu za ta kai shi ya sake ta. A haka dai aka bar magana, dan shi Baffa gani yake kamar idan aka bata lokaci ta huce, za su yi wa kansu sulhu ita da shi. Dan Baffa yana sa rai zai ji kira daga wajen iyayen Mustapha sun biyo sahu har ya fitar da rai. Saura kwana 2 babbar sallah. Suna zaune a falo shi da Momi suna hira, ya ce mutanen nan dai shiru, babu wanda ya biyo sahun Dije. Na san dai babu yadda za a isa ce ba su san ya sake ta ba, tunda ai sun ga ba ita ya bar wa yaransa ba ko? Ni abin har ya ishe ni ma wallahi. To amma ko tuntuɓarsa za ka yi ka ji, tunda ai ba za mu taru mu zama ɗaya ba ko? Momi ta bashi amsa. Yayi yar dariya ya ce babu wanda zan tuntuɓa, tunda ai da zan ba su aurenta ba ni na tuntuɓe su ba, su suka zo har gida suka tuntuɓe ni. Idan na tuntuɓe su haƙuri zan ba su kome. Ni aka yi wulaƙanci aka saki ‘yata. Ko ma don wani dalili ne, amma ni ake jira in yi magana? To su ci gaba da zaman su, kada ma su zo inda nake. A haka suka bar zancen, dan Momi ta san in dai Baffa ne yadda ya kafe ba zai yi magana ba, to tabbas ba zai yi ba. Su ma daga can gidan su Mustapha a tunaninsu baffan Khadija ne ya kamata ya neme su, dan ya kamata idan ta je gida a bincika a ji. Sai dai har aka shiga hidimar bikin sallah babu wanda ya neme su. Sai suka bar magana kawai suna jiran Mustapha ya dawo, su ji ko shi ya magana da iyayen nata. Suna daga cikin na farko-farkon dawowa alhazai. Dan kafin su baro masaukinsu ta gama magana da shi, akan ba za a ɗauko yara ba sai ta yi kwana 5 tana hutawa. Da Rukayya ma ta ce kada a kawo ta, sai bayan sati 2. Abokinsa ne ya ɗauko su daga airport ya kai su har gida. Da yake ya saka Habib an buɗe gidan, an gyara, tsaf suka samu ko'ina. Da safe suka sauka, da haka kafin su shiga gidan sai da suka yi oda abincin rana. Sai can da yamma bayan sun gama huta sannan ya shirya ya wuce gidan Hajiya. Nan ya zauna suka yi ta hira da yara a wajen Hajiya. Dodo ya gaya musu ba yau zai tafi da su ba, amma Shukura ta kafe akan ita ranar take son ta bi su. Da haka ya ce su shirya tare za su tafi. Sai bayan sallah magariba sannan Alhaji ya dawo. Bayan sun gaisa suka ci gaba da hirarrakin su. Alhaji ya ce yauwa, ya wajen Khadijan kuwa, kun yi magana ne? A'a, ni ban neme ta ba, kuma ba zan neme ta ba Alhaji. Ita fa ta ce in sake ta, kuma na sake ta. Ta je ta zaman gidan. Alhaji ya ɗan ɓata ya ce kai, ba a yi wa mata haka fa. Idan jira kake ta neme ka to ba lalle ne ma ta neme ka ba. Gara ma ka je. Idan da wani abu kai wa iyayenta bayani su mata faɗa, kamar da aurenta. Ya jijjiga kai, Alhaji ni babu inda zan je. Idan tana son auren nata za ta neme ni, tunda ai da kanta ta nemi sakin. Haka Alhaji ya sa shi a gaba ya ta masa nasiha. Daga baya ya masa sallama ya kwashi yaransa suka wuce. Ba shi kaɗai ba, hatta yaran sai da suka gane bata ji daɗin dawowarsa a ranar ba. Haka dai suka gaggaisa suka yi mata sanda zuwa, kowa ya shiga har kasa. Inda Allah ya taimake ta ma shine ya siyo musu abincin dare. Ta riga shi kwanciya saboda gaba ɗaya bata ma jin daɗin jikinta. Sai da suka gama hira shi da yaransa sannan ya rufe gidan, kowa ya tafi ya kwanta. Motsin shigarsa ɗaki shi ya tashe ta daga bacci. Sai da ta bari ya gama shirinsa ya kwanta, sannan ta gyara kwanciya ta ce kai da muka yi da kai ka bar yara sai mun huta, shine ka taho da su? Ya gyara kwanciya sai ce to sun ce za su taho. Su ma fa ba daɗin zaman suke ji a wani wajen ba. Kin san kowane yaro ya fi son gidansu. Ta kula idan dai akan yaransa ne ba zai saurare ta ba. Da haka ba tare da ta ce komai ba ta juya masa baya ta ci gaba da baccinta. Amma dai ta san tabbas dole ta ɗauki mataki, dan babu yadda za a yi ta bari ya kori kishiyarta kuma ya mai da yaransa kishiyarta. Dole ta ɗauki mataki. Sai da ta yi sati da dawowa sannan ta je gidansa ta taho da Rukayya. Don ko 'yan gidan nasu ma da za su zo yi masa sanu da zuwa cewa ta kada a zo da ita, don idan ta zo ba za ta yadda ta koma ba. Bayan ta gama hirarta a gida ta wuce gidan Antuwiya. Nan suka zauna ta yi mata bayanin ayyukan da za a yi mata, sannan ta bata wasu layu guda biyu, ta ce ga suna, hatimi ne aka rubuta da ayoyin Allah. Ki samu waje ki ƙone su ƙurmus, sai ki zuba masa tokar a miya. In dai ya sha miyan nan, to ba zai sake miki musu ba. Wannan aikin bana haufinsa, kamar yankan wuƙa, sai dai idan baki aikata ba. Ta karɓa ta mayar da cikin ledarsa ta ƙulle, ta jefa a jaka tana faɗin ai dai kin ce ayoyi ne ko? Wallahi ayoyi ne. Ke malamin fa almajirai gare shi suna karatun allo. Ai idan kin haihu za mu je ki gani da kanki idan har kina da wata matsala. Ai dole ma na yi antoyiya. Daga dawowar mu ya fara nuna min iyakata akan yaransa? Gashi su baka isa ka saka su aikin komai ba, sai dai kai ka kare a hidimarsu. Ai yau ɗin nan zan aikata wannan layin kowa ya shiga hankalinsa. Ko nan ma fa da zan taho soya in taho da su, wai kar in ba su su kaɗai. Ki ji da Allah, Sai ka ce wasu jirajirai. Ya zata ke ma Khadijan ce ai. Suka yi dariya gaba ɗaya. Sai gefen magariba sannan ta ɗauko Rukayya suka dawo gida. Tana zuwa ta ɗora abincin dare inda ta dafa tuwo miyar kuka. Tsaf ta haɗe tokan layin nan ta juye masa a miya, ta juye komai ya shige. Da ya sa'a kuma ya samu tuwon ya masa cin ƙoshi. A hankali ta fara ganin kyan aikin da Antuya ta yi mata. Cikin wata ɗaya da dawowarsu ta tattara kayanta ta koma can sama ɓangarensa. Ba ta son ta yi magana ɓangaren Khadija. Ta bari sai wata 3 ta cika saboda kar ma ta yi magana ya je ya dawo da ita. Yanzu ta samu idan suna sama shi da ita ta hana yaran hawa kuma ya kase mata magana. Ta san bai ji daɗi ba da yana nuna mata a fuska, amma wannan ba damuwarta ba ce. Kuma idan shi ya zauna a ƙasa da zarar ta kira shi haka zai tashi ya bi bayanta su koma sama da shi da ita da Rukayya, sauran yaran suna ƙasa. Sai dare ya idan za su kwanta shine suke hawa sama da yake ɗakinsu yana can. Suna hawa sai ta kaɗa su su wuce ɗaki su kwanta. Khadija. Tun ranar da ta koma gida take lissafi, duk da dai tana jini a lokacin, amma dai sai da ta lissafa jini 3, kuma jiya ne ranar da ta fita daga jini na 3 bayan rabuwarsu da Mustapha. Tana zaune a gefen ƙaramin gadonta wanda shine dai gadonta tun kafin ta auri Mustapha. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana tunanin yadda rayuwarta za ta ci gaba. Tabbas ta ji daɗin rabuwarta da Mustapha. Ba ta yi nadama ba, kuma ba za ta koma ba. Domin ko babu komai, yanzu ne ta tabbatar da tana cikin nutsuwa. Duk wani abu na kulawa da Hamad yake buƙata za ta iya yi masa. Don haka ba za ta taɓa neman Mustapha da magana Hamad ba, saboda ma kada ya ce ta bashi yaronsa. Fatan ta ɗaya, Allah ya tabbatar mata da alkhairi a cikin rayuwarta ta nan gaba. Duk da ba ta tunanin akwai namijin da za ta sake aure, ba za ta yarda a sake mata yadda Mustapha ya mata ba, kuma ba ta fatan ta zama dalilin da zai saka wani namijin ya maida matarsa kamar yadda Mustapha ya maida ita bayan ya ƙara aure. A hankali ta miƙe ta fito daga ɗakin. Ta ji daɗi da ta samu Baffa da Momi a falo suna zaune suna cin abinci. Bayan ta gaishe su, ta dubi Baffa ta ce, "Baffa, ina son a ɗebo min kayana na gidan su Hamad." Ya aje cokalin sai ce, "Ikon Allah, bai neme ki ba kenan?" "Eh Baffa, duk da ma ko ya neme ni ni ba zan koma ba. Jiya ne na gama idata, kaga auren mu ya ƙare kenan." "Haka ne, to Allah sa haka shi ya fi zama alkhairi a gare ku baki ɗaya. Gobe sai ƙanin ki ya shirya su je a kwaso miki kayan. Ki masa bayanin abubuwan da za su kwaso." "To Baffa." Momi ta ce, "To ya za a yi da Hamad? Ai dai ya kamata a yi magana da Mustapha ko ya dinga turo abin da za a kula masa da yaransa." "Eh, ba mu dai yi magana da shi ba, amma dai na bari sai in zai shiga makaranta tukunna." Baffa ya ce, "A'a, tun yanzu zai ɗauki nauyin cinsa. Ni zan neme shi insha Allah." Momi ta ce, "Haka ne kam, ba sai daga baya ba a zo ana sato kasa katsi." Suka ƙarasa hirarrakinsu sannan Khadija ta yi masa sallama ta tafi ofis. A mota suke tafi yana tuƙa su, zai sauke Naja a wajen aikinta sannan ya wuce. Wayarsa ta fara ringin. Kusan a lokaci guda suka kalli sikirin ɗin wayar. Babe shi ne sunan da aka sabin namba Khadija da shi tun kafin aurensu, kuma rabuwarsu ma bata sa ya goge ba. To me ya mantar da shi Khadija ma da bai ko kira wata a waya ba tun bayan dawowarsa daga aikin haji? Ko da yake ba mantawa yi ba, jira yake ta kira shi ta bashi haƙuri. Idan ba haka ba ma ya ƙyale ta ta ɗanɗana zawarcin, daga baya ya koma ya sake ɗauro aurensu idan ta ga shayi ruwa ne. To me take kiransa yanzu? Ko har zawarcin ya ishe ta ne? Wataƙila kuma ta ga tana dab da gama idda ne bai neme ta ba, shine ita take neman sa ya zo su daidaita. Ya ɗauki wayar ya amsa sannan ya kara ta a kunne daidai lokacin da ya kauce wa idon Naja, wadda take ta faman bin shi da kallo saboda ta san lambar wace ce ya saving da sunan Babe. Babu wata alama nadama ko damuwa a muryarta, cike da walwalarta suka gaisa kamar babu wani abu na rashin daɗi da ya taɓa haɗa su. Bayan sun gaisa ta ce, "Na gama idda jiya, so insha Allahu idan babu damuwa gobe zan turo Ahmad za su zo su ɗeban min kayana. Kayan da suke bedroom kawai za a ɗauka, tunda dama duk na sabon gida ne ka saka. Amma akwai free flags ɗina a kicin guda 3 da kuma tea flags da za su haɗo min. Shikenan, ina fatan babu wata damuwa." Sai da ya buɗe baki da niyyar bata amsa, sannan ya gane yawun bakinsa ya riga ya kafe. Ya kifta ido ya ɗan lalubo yawun bakin nasa, sannan ya kalli Najawa da take ta faman binsa da kallo, kamar wata mayunwaciyar kura a yayin da ta hango nama. Ya ce, "Eh, eh, to, babu matsala. Kin gama idda kenan?" "Eh, na gama jini 3 jiya. Idan ma an haɗa da jinin barin da na jini 4 kenan, duk da shi kwana 2 ya ɗauke tun kafin sakin." "Oh, haka ne, Allah ya kai mu, sai sun zo ɗin," ya amsa. "Da yake ranar aiki ce, za su zo da wuri don su same ka a gida insha Allah."
Ta faɗa sannan ta yi masa sallama ta aje wayar. Ya mai da tashi wayar ya aje a inda ya ɗauka, ya mai da hankalinsa ga hanya. Najawa da take ta kallonsa tana jiran ya bata labarin abin da yake faruwa a wayar. Ta gaji da kallonsa kuma bai yi alama zai mata magana ba. Ta ce, "Maman Hamad ce?" A gajarce ce, "Eh." Ba iyaka wannan amsa take son ji ba, don haka ta ce, "Wai mene?" Cikin yanayi na ƙosa ce, ta gama ida ne, tana so gobe da safe za a zo a kwasar mata kayanta. Ta gyara zamanta tana ɓata rai ta ce, "Ai na zata furnitures ɗin naka ne." A fusace ce, "Eh, iya nata za a kwasar mata ai, ko akwai naki a ciki ne kuma?" Da taɓi baki ta ce, "A'a, me ya zafi?" Daga haka har suka ƙarasa ya sauke ta babu wanda ya sake magana. Duye da ya so ya mai da hankali akan aikinsa hakan bai samu ba. Zai iya cewa baya nadamar rabuwa da Khadija, amma tabbas yau da ta gaya masa ta gama ida jikinsa ya yi sanyi. Zai yi kewata, kuma yana jin kamar an gutsire wata tsoka daga jikinsa. Bai ma taɓa tunanin zai yi kewar Khadija haka ba, amma gashi kayanta kawai aka ce za a kwasa, amma ya ji babu daɗi.
Ai tukunna ma, tunda dama shi mutum baka sanin muhimmancin shi sai a lokacin da ka rasa shi. Ga ka ga Najan nan, yanzu halin kowa zai fito fili ai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.